أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, ɗan fadan la ilaha illallah, mai asali mai albarka, wanda kowa ina cin arzikin Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. To kamar inda aka sani, kullum wannan kaset Albidaya wan Nihaya da muke na awa 500, kullum ina cewa ba an yi ba dan a ce an yi, a'a. Ƙur'ani ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. Allah ce idan na muku kyauta kuka gode wa kyautar, ni kuma Allah sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai kyauta dan masu kyauta, mai albarka dan masu albarka, mai asali dan masu asali, mai arziki dan masu arziki, habibuhu rasulullahi. Ai ka gama gode wa Allah. Yasa godiyar da muke ba kullum sai ƙara mana annabi yake. Dama annabi ga faɗi, ga zurfi, ga tsaho, ga daɗi. Eh, ai haka annabi yake. Kuma Qur'ani ya ce da Annabi Muhammad, wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi. Allah ba sai ya ce da annabi gode mun ba, a'a. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Yasa kullum muke cewa da bayi yan uwa, bayin Allah muke cewa kar ka rinka tunanin cewar wai annabi ne zai fito yace Allah ya ban daraja, Allah ya ban albarka, a haihuwata mala'iku sun zo. To ba haka ake so a ce wasu annabi ya yi maulidin sa, ba haka ake cewa ba. Na hauka ne ai. Ai mu da Allah yi mana wata baiwa tun daga zamanin Annabi Adam har izuwa Annabi Isa, shine na ƙarshe, daga shi sai manzo Allah. Na rantse da Allah ba wani annabi da Allah iya da al'ummarsa ta tafi littafi kamar ƙawa'idi. In zabura ce zabura ce, idan injila ce injila ce, in attaura attaura, in sufi Ibrahim sufi Ibrahim. Ko ba haka ba? Amma wani almajirin Annabi Isa idan ka tsalle, ko na Annabi Dawuda, ko na Annabi Musa, ko na Annabi Nuhu da makamantansu, ko na Annabi Ibrahim Halilur Rahman, ya kirkiro kamar ƙawa'idi, Allah ce ban yadda ba. In kuka yi ma duk kun yarda. Amma al'umma Annabi Muhammad, ka je kasuwa, duk littafin da ka gani a gun wani malami ko ana siyarwa, kowa ya malamin a duniya, littafin dan bid'a ne. Billahi azimi, bayan manzon Allah aka wallafa littafin babu shi. Amma Allah ya da al'umma annabi mu wallafi littattafai mujalladai mujalladai, sufuli sufuli, zubarin zubarin zubarin. Bayan manzon Allah duk littafin da ka je ka ɗauko mun a duniyar wannan zamanin, ba a Najeriya ba, ba a Kano ba, ba Afirka ba, duk duniya, duk laburaren da ka je ka tadda littafi zamanin manzon Allah babu shi. In ya ce akwai, ka ce in ji ni, ƙarya yake yi. Sai bayan manzon Allah, Allah iya da a wallafi littattafai ɗuma-ɗuma. Shi yasa muke cewa ƴan uwa ku yi haƙuri, mu ba karatu ne da mu ba, amma ina da tone-tone, ina da bincike-bincike. Haka dama yake ai, ka gane? Shi sa idan ka duba za ka ga cewar duk waɗannan littattafan, me yasa na faɗi littattafan da suka kawo haihuwar manzon Allah? Sai ka je ka duba, in babu sai ka ce kai ubala kai wa annabi ƙarya, ko mai littafin nan kai masa ƙarya. Na ce ka je kasuwa ka ce a baka Muhammadu Rasulullah. Littafi tun ba maka aka yi littafin, ma'ana mai littafin ya ɗauko asalin littafin maka tana daji, da yanda waye fara zama a maka, mutum ɗaya na biyu ya zo har aka kafa ta, sai ka gama haƙƙi zuwa gidan su manzo Allah. Hatta watannin nan da ake jin su, wallahi kan a aiko annabi iyayensa ne suka faɗi watan nan na larabci da kaji ana faɗa. Qur'ani izo ya tabbatar da su a Qur'ani. To malaman ga abu ga littafin Habibi ya Habibi Rasulullahi. Ka je kasuwa ka ce a baka Habibi ya Habibi Rasulullah. Ai mu muna giya ma littafin don ma ka karu ma. In Allah kana da rabo, ai da ka je ka ce to ashe ma Allah ne fara maulidin.
Wallahi da shi muke koyi.
Gaskiya ne.
To wai sai ƙara annabi daraja duk duniya? Ba akwai shi?
Babu.
Babu, sai Allah. Shi zai ce mun yi kaza a haihuwarsa, an fitar da kaza, mu kuma sai mu ɗora a kai.
Gaske.
Ka je ka ɗau Habibi ya Habibi Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka ɗauki Mawahibul Ladunniya, juz'i na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7. Na ga sun daddatsa ta.
Saka.
Billahi lazi duk annabi take magana. Ka ga yadda ma wai Allah da ake masu suka maulidin nan, sai ka ji ma ashe Allah ne ya fara maulidin.
Gaske.
Waye sai turo annaba? Mala'iku ba?
Allah ne.
Waye sai sa bishiya ta magana?
Allah ne.
Dabbar ruwa ta magana?
Allah.
Dabbar daji ta magana? Duwatsu su magana? Tsuntsaye su magana? Ƙwarika su magana? Ƙasa ta magana? Sama ta magana? Mala'iku su sauko. In ban da Allah ya sai wannan?
Babu.
Ba mai mallakan mala'ika, amma ka ce kayan ce ƙarya kake.
Allah ya saka.
A to abin da yasa na san ba nasin da kai mutum zaka mallaki mala'ika. Ko akwai shi? Mala'iku daban suke. Na gaya muku wani ma da yake cewa yana da ruhani, na ce kai aljanu dai ka je ka ci abincinka.
Gaskiya ne. Allah ya
Amma arrauhaniyuna hum hamalatul arshi.
Na'am.
Ƙungiya ce ta mala'iku, sunansu rauhaniyuna, su suke ɗauke da al'arshin Allah. Kai ka isa ka mallaki wannan? Ka ce man me ije ma sata, waye kai? Wallahi kuwa ba a yi. Amma in wasu ɗan abubuwa da kake cin abinci, je ka ci abinci.
Allah saka.
Ni ba na suka irin wannan cin abinci da muka ci abincinka Allah, amma kar ka sake ka ce ka mallaki mala'ika, ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, ai ba zai yiwu ba ne. Allah ya kiran su la ya'suna Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusikum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah wa yaf'aluna. Haka fa Qur'ani ce da mala'iku ba, ya ce in kan garare ne ka Allah ce ina da su gilazun kaurara, shidadun masu ƙarfi. Wallahi wani mala'ika ya kutubu duniya sai ta baje, ko Jibril ma.
La ilaha illallah. Na'am.
To kai ka mallaki wannan?
Ina.
Aljani dai ma dabara. Allah wallahi da ana yin wannan ko ba haka ba? To kullum abin da muke cewa da bayin Allah, a cikin Mawahibul Ladunniya in ka ɗauko babin haihuwar annabi, wallahi Allah sai kaga Allah ne maulidin ma. Kuma ba ƙaramin littattafa manya mujalladai ne ba.
Na'am.
To wanda aka yi wannan akan annabi, in ka zo ka ce babu, mu al'umma annabi kai mana adalci ba. In ba za ka yi ba, yi haka.
Kenan.
To haka ake, in ba za ka yi ba ishiru. Shi dama ba a ce dole sai ka yi ba.
Na'am.
Masu yi amma ƙyale su, kakka soke su, ba ruwan kama da su.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Na'am.
In ka ɗauki Nurul Absar fi manaqibu ahlil baitul muqtar, babun haihuwar manzon Allah, sai kaga Allah ne ya fara yin maulidin ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sun kawo da ayin Qur'ani da hadisin annabi, maulidin nan ga yanda Allah ya rikita sama, Ka'aba ma kwana 3 tana far far far, duk wani gunki sai ta kifar da shi.
La ilaha illallah.
Saboda wanda za a biyo qul ja al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa, zai zo in raga da gumakan. Ba ai Qur'ani bace? To na fato makata annabi ce kai Umar aje a ruguza Lata. Da ije Umar ya samu Sadun mai tsaron gun, sai ce an turo ni ruguza Lata, ya ce ba ka iya ba. Umar idda kikan gunkin ya tarwatse, idda cuyansa ya tarwatse, ya karya kafarsa, ya baje, izo gun annabi ce na kashe Lata. Sai ce me ya fito? Ya ce ba komai. Ce Umar ba kashe Lata ba, tana nan. Ashe aljana ce rikakkiya wallahi. Ya ɗau diga Umar izo ishare gun, ya kalli tsinin gun da ida kafau sai ta sama billahi ta kusa kaurin dabino, kanta buji buji, ita Latar aljana ce ta shiga ciki.
La ilaha illallah.
Ba ka gani har yanzu ai suna irin wannan da ka je gungunci ka sai buso ma iska, wannan aljana ce wai a zan buƙatar ka ta biya. To ai Allah istidraji ne ai, in ka ce Allah ba shi ba ne sai ya ƙyale ka da wannan abun, sai ka je ikama ka da wannan abun. Abun ba da ya faru kenan fa. Billahi azimu da Umar idda ki tsakiya kan Lata ɗin nan, wannan abun ya nutse masa aka ya sama da hannun Umar, ike Umar wata irin mangara, Umar ikauce duk wata bishiya ta gun sai da ya fasa ta.
La ilaha illallah.
An Umar haka ya zo gun annabi haka kaga haka me ake cewa nan wasu ko hannunsa ishanye, ya ga Umar ab firgice, ya aka ice ta fito, ce yanzu ya kashe Lata. Annabi ya karanta Ayatul Kursi idan kinan ɗinsa da Fatiha izuge ta, Jijjiga ne ice ya koma ya Rasulullah. Ba ni diga ya ce ai ka gama. Eh, ka ji mazajen da ba su tsoro. Ka gani? To shi yasa kullun irin waɗannan abubuwan muke so bayan Allah ku zo ku rinka gaya mana, muna jin daɗi, muna shauƙi kan annabi da sabansa. Kar ku faɗa abin da ya ta mana da hankali ya ta wasu ma wanda bai gama fahimta an ba ma a zo shi ma izo yi kwakyariya irin taku. Wani kuma ice zai irin taku imai da amsa a zo duk abin ya lalace. Kaga ba biyo annabi adalci ba. Gaskiya ba ai adalci ba. Annabi haɗa kan addini ya ɗaure gu ɗaya. Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kai kayi nan, ni na yi nan, wancan yayi nan, addinin mu ɗaya ne, alƙiblar mu ɗaya ne, Allah mu ɗaya ne, Qur'anin mu ɗaya ne, annabi Muhammadun mu ɗaya ne. Hajin da zaka je in na tafi maka kai ma nan zaka, ba za ka je Italiya gun Papa Roma ba. Haka ne ai azumin Ramadan kai ma shi zaka yi, ba za ka ɗauki Shawwal ko Zulqida ka ce ni tun da sun yi a wancan ni a wannan zai. To shi dai za ka yi dole, ko ba haka ba ne? Zakkar da za a fitar inda annabi ya faɗe ta haka za ka yi, domin ita zakkar ba lalle ma ka ganta a Qur'ani ba. Kawai da Allah ya ce wa qimu salata sai ma haka kawai Allah. In ka ce Allah za zaka sai ce ga annabi Muhammadu nan. Ai duk wani akamai na Qur'ani da kaji ana faɗa duk suna jikin annabi Muhammadu. Shi sa mafi yawanci nake cewa Qur'an nan ɗaya ne, kana da shi ina da shi. In na faɗa ba ka fito ka cire ni ba haka ba ne. Ni na fito ne maganganu a cikin Qur'ani. Na ce duk Qur'ani ba inda Allah ce kai sallah raka'a biyu kaf ɗin Qur'ani tun daga Bakar zuwa Nasi. Wannan ya tsara ta isa ta annabi Muhammadu ne. Allah zai ce wa qimu salata warka umma arraki'in wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Haka ne? Hafizu ala salawat wa qumu lillahi. Irin wannan fa Allah ya ce ma kawai. Kuma ya gaya ba zai ce ma a sallah zaka sa ba, shi annabin da ya zo da Qur'ani izo da Allah ya san abin da Allah yake so. Shi ke wannan tsarin. Ba ka so annabi ba? Watan Ramadan da muke azumi duk Qur'ani kaf tun daga Bakar zuwa Nasu ba inda Allah ya ce ku yi azumi 30 ko ba ɗaya. Wanda ya tsara shi faɗi yanda za adadin sa annabi Muhammad ne. In kuma da akwai ka fito ka gaya mu ka ce ga wata sura, shi yasa ma Qur'ani ba suratul Ramadan. Ba akwai. Allah sa ce faman shahida minkum shara falyasimhu. Wanda ya halicci lokacin watan Ramadan yana nan da ransa ya azumce shi, aka ce nawa? Allah ya ce ga annabi. Ku je ya gaya muku guda nawa za ku yi. Shi sa Qur'ani sai sa ikisa adadin. Magana da muke ba a media ba ne, ka fito ka ce ba haka ba ne ba, sai mu ce to ɗauko Qur'ani faɗa mana gun. Magana ta ƙare. To wannan annabin Allah ina haska ma yana cewa kula da shi, riƙe shi. Ni ma Allah shi na riƙe. Allah zai ce wa wadi'ullaha, sai ce wadi'u rasul. Kuma na sha gaya muku babun wannan wawun adafi ce. Wadi'ullaha wa adi'ur rasula. Amma mu al'umma annabi Muhammad muna da tsaftar tafiya, mun kiyaye tafiyar, ba ma cewa annabi Muhammad dan Allah ne ko Allah ne, a'a. Ba shi Allah ya kirkire shi, bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, a sama da ƙasa, gaba da mu, kudu arewa, Allah bai irin sa ba zai irin sa ba. Ba ka muke cewa ba? In kuma da irin sa fito ka ce gashi irin nasa gashi, wanda duk abin da Allah zai siya sa shi a ciki. Wannan afa da ta zo sai wasu Laraba haka ƴan munafikai munafikai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina suka ce kaji ko ya faɗi Allah ya sa kansa, sai dai Allah mu da muka ji daɗi sai ya fara faɗa kansa shi Allah ɗin. Sai Allah ce Jibril je ka ce wa mani i'ir rasula faqad ba Allah. Allah ce ka je ka ce ba abu wannan annabin sannan aka bi ni, ba Qur'ani ba ne? Shi Qur'ani ba musu ba rigima. Na ja ka san ayan na santa. In ba haka ba ne sai ka ce a ba haka ba ne. Allah da ya fusata sai ya ce da annabi ka ce kula di'ullah war rasula fa in tawallaw fa inna la yuhibbul kafirin. Jibril je ka ce musu duk wanda bai ba annabi ba shi kafiri ne a gona. Waye ga ma alqur'ani? Qur'anin nan ɗaya ne, ayan nan kuma da na ja kana da ita ina da ita. To ba za ka bi wannan annabin ba, ba za ka lallaba shi ba, ba za ka riƙe shi ba. Allah ya kalli annabi ya ce ka je Jibril ka gaya masa ka ce wa ma atakumur rasulu fakudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan abin da annabin nan izo muku da shi Allah ce ku karɓa. In ya ce a bari a bari. Aka zo shi ma aka faɗa wannan dan sallah ce a'a kun ji ba, To yau wani ya buɗe baki ya ce ba lallai annabi baka aljanna ba. To sai Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, abin da manzo izo muku da su, fa khuzuhu, ku kama ku riƙe. Da ya baka karɓi, sai annabi ce na baka aljanna, ka ce baka so. Kai wani irin wawa ne? Ah, to annabi ya ce ya baka abu, kuma wanne ya gaya ma ka karɓa? Allah ne, alqur'ani ne. Ba za ka karɓa ba? Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da annabin na ya ce ku bari, ku bari. An gane? Ana zaune a fada, sai annabi yi wancan hadisin yake cewa ya kamata duk abin da ba zai amfanar da mutum ba ya rabu da shi. Yace min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Duk abin da ba zai ma, ba wai ba ruwanka, a'a, duk abin da ba zai amfanar da kai ba to ka rabu da shi. Kasan suna cewa abin da meme ka ba abin da ba ruwanka da shi, to me ba yanzu ka tara ana faɗa sai ka ce zaka shige, ba za ka tsaya ka raba ba. Ba zai ba, sai ka tsaya ka yi. Annabi ya ce iza ra'a ahadukum munkarin falyughayyirhu biyadihi, in ɗayan ku ga abin ki tsaya ya raba da hannunsa. Sai ka ga babba ya shaƙe ƙarami kawai sai ke naka ce ba ruwana. A baka fahimci ba karatu ba ko? Ai sai ka tsaya ai, ko ba haka ba, ka raba da hannunka. In makami ɗauko kai ƙoƙari ka murɗe shi, in ka iya ka ƙwace maka ce dan me za ka wannan? Allah ya ce kar ai, kai ka ce sai ka yi, in ka zo ka yi ƙarshe fa ka kashe shi. In ka kashe shi Allah ya tsine maka albarka. Ba haka ba ne? Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa addalu azaban azima. Wa ya faɗi wannan? Alqur'ani. Ba Allah ne faɗa Qur'ani? To kai Qur'ani kalle kama ya ce wannan ya kashe mu'mini muta'ammidan yana sana da gangan. Sai Allah farko sai ce fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Allah ce zan sa shi a jahannamu kuma idawwama a cikin ta. Wa gariballahu alaihi, ce kai fushi na ma yana kansa. Wala ana Allah ce kai na tsine maka. To wannan ba karam bala'i ne. Shi sa annabi hu sai ce to in kaga ana au mara kyau, in zaka iya raba da hannunka. Kakka yadda aka kashe wancan din, kakka yadda a mai illar da zai rinka towa ana ganin miki a jikinsa, kakka yadda. Fa in lam yastadi fa bil lisanihi. Amma an hannun ba zai ba, kana ganin zai kifar da kai kai ma, to ba za ka iya ba, sai ka koma buɗe ka ce Allah ba zan iya raba su ba, amma Allah sulhunta su, Allah ka a bari i cutar da su, kaza kaza, ka koma buɗe. Sai annabi ce fa in lam yastadi fa bi qalbihi. In ma ba zai iya a bakin ba, yana tsoron zai ce kai ku bari a da kansa, to a zuciyarsa ya ce wa zalika adhaful iman. Ka kasa da hannu, ka kasa wa'azi da baki, sai da zuciya. Annabi ce wannan raunin imani, kafi kowa raunin imani. An gane? To yasa kullum ko karatu ne za ka yi na Qur'ani, ka rinka kula da abin da Qur'ani yake faɗa. Allah ya buɗa ya ce ya tsine maka albarka. Eh, kuma ce wa addalahu azaban azima. Yace na rantse da zati na, wanda ya mun wannan ta'adin ya kashe mumini da gangan, na tanadan ma wata irin azaba mai girma. An san irin ta. Allah ya ce ma ya rantse ya sai ma wa zai shi fa Allah akan gare ki ba a sa shi ba a hana shi. Kai yanzu na ce ma kan gare ne na cuce ka, kana da uwa kana da uba, za a sa ka ana ka wallahi. Shi ko Allah wa zai sa shi, wa zai hana shi? In yi abu wa zai ce Allah ya kai kaza? Qur'ani ya ce la yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayar Allah me yasa kai kaza, waye kai? Mala'iku ba sa iya tambayar sa, annaba sai kai ne zaka yi maka rambani. To ai shi ba kuskure, kai ko zaka iya kuskure. Shi yasa Qur'ani ce ba a tambaya ta abin da na aikata, dukkan su bayina zan iya tambaye su, amma ni ba za ku tambayan ba. Ai Allah ya warkar da mu. Shi yasa wajibi ƴan uwa duk wata magana da za ka yi in dai ta faɗa annabi ko gidan annabi, to yi taka tsantsan da ita, ka yi haƙuri, ka kiyaye wannan. Kaga wannan harshen, al-lisanukum asadukum. Annabi ce kun ga wannan harshen naku, wallahi zakin ku ne. Zakin in atalaqatu, in ka sake shi, ya akuluka, zai cinye ka. Yaya? Shi sa to ake so ka lallaba ko kalma zai kai ki faɗi kalmar da za a zuwa ce kai ba ka faɗa ba wallahi a gaban wane da wane, ko baka rasa yanda za ka yi, ko ba haka ba? Shi yasa to kullum abin da ake so da musulmi, wannan gidan na manzo Allah ba a taba shi. Gida ne wani irin gida, Allah ya yarda da shi, Allah ya kafa gidan. Su Abdullahi dan Ubay dan Salula, kawai annabi zai magana zai faɗi wancan hadisin, sai suka ce ya Rasulullah ko ka bari Allah ya faɗa. Ka ji mara kunya ba. Allah ce Jibril je ka ka ce da su in yi magana ni Allah ni na yi ta.
Ice wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yandiku, sai ce in huwa illa wahayyun yuha. To kai dan uwa, ko baka san Qur'ani ba, Qur'ani shine Allah. In baka sani baka ji a bakina. In an ce wai Allah, ka ce Qur'ani ne, illa ba za a sa shi a gaba ai masa sujjada ba. Shi yasa da an ce Allah ya ce sai ai shiru, an san ai Qur'ani zaka ja. In ka ja ba ta Qur'ani ba sai ya ce a tsaya da Allah, ka ce hadisul qudsi, zancen Allah da ya gaya annabi akan zuciyarsa ya fito ya faɗa ba tare da Jibril ya zo ba.
No.
Amma in ka ce Allah ya ce, Qur'ani za mu saurara, ka ja mana ai, in ba ta ciki mu ce kai tsaya tsaya, ka ce fa Allah ya ce, ba sa ka ce hadisul qudsi ba.
No. No.
Shi hadisul qudsi shine wannan. Jibril ba shi ke kawa ba, Allah ne zai kalli zuciya annabi sai ya zana man magana sai ta fito ta bakinsa kawai sai ya faɗa. To kai in ka ce Allah ya faɗa sai a ce to Qur'ani, an ce hadisul qudsi sai a ce to a tsaya a ji me Allah zai ci. Kaga shikenan magana ta ƙare, ko ba haka ba? To saboda Allah ya ce a gaya manzo Allah ya gaya wa duniya. Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa, wannan annabin baya magana da san rai. Me gaba? In huwa illa wahayin yuha. Allah ya ce kai ku gaya musu ma in yi magana ni Allah ni ne wahayinta sannan ya gaya muku.
No. Muhammad.
To kai Allah ya gaya ma wannan Qur'ani, to me kake so a ce ma? Duk abin da Allah zai yi wa annabi Muhammadu a Qur'ani ya gaya masa.
Sallallahu alaihi.
Dan mu riƙe abin mu ji nauyin annabi. Ya ce wa waqiruhu wa azimuhu a Qur'ani. Allah ya ce kai wa waqiru, ku ƙarfafa annabin nan, ku karfafe shi, ba ku ja da baya ba. Wa azimu ce kai Allah ku girmama mu wannan annabin.
Muhammad.
Qur'ani ne yake gaya ma, ba ni ba, ba kai ba, wancan ba, a Allah ne yake gaya ma matsayin duk wanda Allah ya ce girmama mun shi wannan annabi. To wallahi kana da hankali sai ka rasa ma to har wani irin girma zan ba shi, ya zan masa?
Gaske.
Sai a gaya ma an ka je gun mala ce to in an faɗe shi ka dan tsikar zuciyarka, ka ga girmansa, ka ji nauyinsa, ka yi masa salati, ka yabe shi.
Manzon Allah. Manzon Allah.
To kar ka ce wai tunaninka ma kai in an faɗi darajar annabi kana so ka gano wata ƴar kishiyarsa. Haka ba ke yanzu ba. Ba a faɗi darajar annabi wani sai ji wai sai ya gano wata ƴar illa. Kai, subhanallah, Allah ka rama mu tuntuɓe.
Amin.
Wallahi tallahi sai kai tuntuɓe akan Allah, Allah ya karɓe ka. In kai tuntuɓe kan annabi Muhammad, Allah ba zai karɓe ka ba.
Gaske.
To ai kan Allah ba muna tuntuɓan ba?
No.
Wani tuntuɓe ne ba ma yi akan Allah?
Babu.
Za ka ƙi sallah a lokacinta, ba kai tuntuɓe ba? Za ka ɓuya ka ci abinci, ba kai tuntuɓe ba? Za ka yi zina, ba kai tuntuɓe ba? Za ka sha giya, ba kai tuntuɓe ba? Ko ba za ka yi sata, ba kai tuntuɓe ba?
No.
Mutum zai luwaɗi, bai tuntuɓe ba?
No.
Ko zai fusge, bai tuntuɓe, zai saba uwa ko uba, bai tuntuɓe ba? Zai ƙarya, bai tuntuɓe ba? To duk wannan Allah kake taiwa fa barnas, in baka sani baka sani. Amma idan ka sake ka haura kan kadarin Annabi Muhammad, kaga wancan duk Allah ya ƙyale kana zaman lafiya, amma kana taɓa can shashin sai ku bata da Allah.
Sallallahu alaihi.
Saboda shi Allah yana lallashin annabi, ina lallaba annabi, ina jin magana annabi, annabi na jin maganarsa. To kai farar hula ordinary, to me za ka yi annabi ba ka riƙe shi ba? Ai kaga Allah yana kambama annabi, yana ta kambama shi, yaya? To ƴan uwa wajibi ne wallahi tallahi mu tsaya. Kaga annabin nan idan ka sake isulle maka, to wallahi tallahi Allah ya sulle ma, Qur'ani ya sulle maka. Kana ji na ko? Duk wani aikin da kai wa Allah sunansa wa qadimna ila ma amalu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Sunan aikin ka kenan. Na sha gaya muku, na rantse da Allah kai haji dubu. Haji dubu, ka san da haji dubu. Alhaji mabarur laysa laha jazaa'un illa janna. Haji ɗaya tak annabi ce ba ta da sakamako in dai ta karɓu sai aljanna. To kai haji dubu wacce aka karɓe ta? Dubu da an karɓa, kaga aljanna nawa kenan? Aljanna dubu. Kai azumi dubu na Ramadan. In kai azumi guda ɗaya Allah ya karɓi wannan azumin, za a baka ceton mutum bakwai. To kai dubu. Kai ba kai ka tsallake. A ga sunan kuma bakwai bakwai so dubu, yaya? Ladan kaɗan ne? To sannan ka zo kai zakka. In kai zakka ta zakkatu, Allah ya ce da mala'iku ku wanke shi, ku tace shi, ku tsarkake shi, ya koma kamar yau uwarsa ta haife shi, tsakana da shi sai murna, kuma ku gaya masa na bashi aljanna. Ku rubuta akan goshinsa, a rubuta a manna ma kayi zakar da Allah yake so. To ka yi ta dubu.
Ka bance wannan ai. Zakkar kai ta dubu. La ilaha illallah. Ka san ko ai ka san ba ladan ba kaɗan ba ne. Ka sauke Qur'ani dubu duk idan ka ce alif lam mim iya nan, ladanka harafi nawa ne? Uku ne. Annabi ce ba zan ce alif lam mim harafin ba, walakin alifun harafun, lamun harafun, mimun harafun. Duk ɗayan ka faɗa lada 10. Ƙur'ani aya 6,666 ne. To kowane ɗaya ka duba lada 10 za a baka. In aka ce ka rubuta ma da ƙyar za ka tsaya. Ka kwakuleta tana yin nan kana yin nan. Ka gane? A ce so dubu ka san ko dai idan ka karanta Alƙur'ani, na rantse da zatin Allah baya hijabi, ba mala'ikan da yake tare gaban Ƙur'ani sai ya je gaban la ilaha illallah. To kai shi dubu Ƙur'ani. An samu ko ba samu ba? Ka je Ka'aba ka mutu, cikinta ka shiga, ka mutu a ciki. Na rantse da Allah idan aka je gaban Allah ran alƙiyama, Allah ya tona duk ayyukan nan sun yi amma sai bai ga Annabi Muhammad a ciki ba. Na rantse da zatin Allah sunan ka dan wuta abun Allah. Ba wancan aikin Allah yake so, wancan aikin duk ba zai karar da Allah ba, kafin su da kai. To sallar ka za ta amfane shi, azumin ka fa, zakkar ka fa, hajjin ka fa, karatun Qur'anin ka fa, zai amfana da Allah? Ba zai amfana, saboda ka saki abin da Allah yake so. In ka saki wannan annabi, duk wani aiki da ake cewa kai bararre ne. Na rantse da Allah barar da shi Allah zai. Ba wanda zai je gaban Allah da aiki Allah ce ba na aikin ƙaru babu shi. Ko annaba aikin su nasu ne, mala'iku aikin su nasu ne. Bare mu farar hula. To aikin da Allah yake tacewa ya karɓa aikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To malam uwa ba dole mu tsaya mu nutsu ba. Allah yana yi da annabi. To kai in baka yi da shi ba, mutane dama na sha faɗa. Wasu ba suna shaye-shaye. A'a, ni haka nake hangowa ai. In ba kana shaye-shaye ba, wannan annabin kai ka isa ka faɗo wani abu akan hularsa in ba da alkhairi ba? Me za ka iya faɗa? Allah ina yi da abinsa, mala'iku suna, Allah fa tattara mala'iku yayi kaɗinsu. La ya'lamu junun rabbika illa hu. Haka Qur'ani ce ba wanda ya san adadin rundunarka, adadin rundunar Ubangijinka ya Rasulullah, illa hu, shi kaɗai ne ya san adadin mala'iku. To ai abin da yasa kalli mutanen duniya, musulmi da kafiri, in dai balagagge ne ya yarda da Allah bai yarda da Allah ba, ina da raqibu da atidu guda biyu. A ce ka ƙirga su na duniya bibiya. Wayannan fa kaɗan. Haka dabbobi suna da shi, bishiyoyi suna da shi. Bishiya wacce ta gogi ƴan uwarta ma sai Allah ce da mala'ika ya aka yi kaza, ya rabbi kafi ni sani, amma ga inda ta mata. Akuyoyi suna da shi, akuyar da ta soki akuya Allah ce za mu rama mata, mala'ika mun sa ya rubuto shi. To bare mutum waccan an mata hisabi, kai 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 ta kanka. Wallahi Allah ai kullum shi yasa muke cewa riƙe shi wannan adamu shine mafita kawai, shine mafitar mu mu musulmi. In baka riƙe wannan annabi baka same shi ba, duk wani wanda ce ba ikaza ikaza, in ka je gaban Allah, Allah sai ya ce in duk duniya kaf ba kafiri, duk duniya a ce masu imani ne, ko ba yaro ko ya balaga, ai tabin Allah. Mala'iku ai tabin Allah, annaba ai tabin Allah, manzanni ai tabin Allah, dabbobi, tsuntsaye, kwarika, itatuwa, bishiyoyi, a ce gaba ɗaya ba kafirai, ko ya ba Allah, rana, wata, taurari, ruwa, tsawa, girgije, kankara, duk ba bayan Allah ba ne, duk suna da rai wa'annan, sai ran alkiyama za gansu. Kakkai tunanin wa haka suke wai dankam, a'a, me su da ya kera su ya musu abin da za su ji maganarsa. Rana da wata ba masu imani ba ne? An tambayi manzo Allah mumina ne au kafir, ce subhanallah mumina ne, suna bin Allah, su fito su koma haka suke, ba ne sai saba, kuma kowanne akwai mala'ikan da yake sarrafa shi. Allah ce duk a faɗo gaba ɗaya a durƙusa gabansa a yi ta bauta ba kafiri. Allah ce ban karu ba, me za ku yi? Yadda kuka same ni Allah ba a daɗa ni ba a rage ni, haka nake. Oh, shi za mu ke cewa ka tsaya kai tunani dan uwa. Haka in sama da duk halitta ta duka a ce ba mai bin Allah guda ɗaya, kowa ya fanɗare wa Allah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce wallahi ban ragu ba, inda nake Allah waƙa nake Allah. Aikin ku baya daɗa ni, rashin aikin ku baya rage ni. Yanda kuka same ni na samar da ku babu ku na ƙirƙiro ku, kuka tadda ni haka haka nake. Kowa ije ita kansa. To kai dan uwa, sai Allah ya ce amma ga wani bawa na guda ɗaya. Gashi Annabi Muhammadu. Yace wannan bawan nawa guda ɗaya tak La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ce ya Rasulallah, Allah fa ina son ka fiye da kowa a sama da ƙasa. Yace Allah fa kai yake yi. Yace ya Rasulullahi, in da halitta ta faɗi gaban Allah ta yi sujada, Allah ce wannan goshin naka in ya faɗi duk ya fi na halittu baki. To ya za ka ɗau wannan annabin kai? In kana tunanin kai za ka yi ibada, shi ya bauta wa Allah tun ba goshi ba ƙugu ba kowa, daga shi sai shi, daga shi sai shi. So shi sa dole mutane malam sai fa mun tsaya mun dage. Aga mutum kawai malam ya je abubuwan sa ya da kuma da kumansa malam, wallahi Allah sai da ka tsalle kawai sai ya ce zai faɗo harkar annabi, baka san annabi ba. Kuma Qur'an da yake hannunka baka aiki da shi. In kana aiki ka ɗauko ayoyin man ba ga su nan ba. Allah sa ce Allahu nuru samawati wal ardi mathala nurihi kamishkatin fiya misba al misba fi zujaja az-zujajatu ka annaha kawkabun durri, sai ce yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiya yakadu baituwa yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu nurihi man yasha wa yadribu Allahu amsalin nas wallahu bi kulli shay'in. Magana ta kare.
Karatu ga hujja.
To kai Allah ya fito yana gaya ma wannan.
Da ta ka.
Wani ma jina ce Allah ne, Allah ne ya haske sa, nace kai kai kai. To ai akwai ayar da in ka ce zaka bi ta aka ai ta adi zaka yi.
Gaskiya ne.
Shi sa kullum ake cewa ka tsaya ka fahimci wani abu. Da Allah ya kirkiro hasken Annabi Muhammad sai ya sake shi ɗau, yayi sama, yayi ƙasa, yayi gaba, yayi yamma, yayi kudu, ya aure, sai ya rinka wata irin tafiya hasken na Annabi.
Sallallahu alaihi
Sai da Allah ya zuke shi ya ja shi gunsa. Sai Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, ni na haskaka sama da ƙasa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In ka ce Allah ne haske, sai ya ce malam Allah ba haske ba ne. Ya kai za ka ce ma haske ne? Mu zo mu taru mu ce ɗauko tauhidi na duk wani malami da kake takama da bai sai ya ce Allah haske ba ne.
wasallam. Na'am.
Duk abin da Allah ya yi, Allah baya siffatuwa da wannan abin. Amma haka da Allah ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ce ni ne na haskaka sama, na haskaka ƙasa, na yi gabar da yamma, kudu da arewa da habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce matsalar nurihi, misalin haskensa, kamishkatin fiha misba, kamar wannan taga ce. An gane?
Na'am.
Allah da ita misali taga, amma tagar wacce ba ƙofa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kamishkatin fiha misba, ya ce a cikinta akwai misbahun fitila. Wane ne fitilar da in ba shi ɗaki zai duhu? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Yanzu wannan ba haske muke gani ba, in an ɗauke ta ba za mu duhu ba. To duk inda ka je ka tadda fitila, hasken Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji fa, Allah ne yake gaya ma, kai baka gano karatun ba. In ka ɗau siffar da ba ta Allah ba ka manna masa, ya ce kai haka na ce ma dama ni irin ku ne, haske iri na ne. Shi Allah ba haske ne da shi irin wannan ba, ko irin na wata, rana, taurari, ba haka ba ne, ko na hantsi ba haka ba ne, ko na alfijir ko shafaki, ba haka Allah yake ba.
Na'am.
Din da kullu wa kullu ma qatara bil balika fallahu bi khilafi zalika. Qur'ani ce duk abin da ranka ya darsa haka Allah yake. Allah ce ba haka nake ba, sabanin haka nake, ba haka nake ba ni.
Allah.
Duk abin da Allah ya kirkira, Allah bai siffatu da wannan abun ba.
Gaske.
Dan Allah dan Annabi, sai Qur'ani ya zo ya magana da Annabi, kawai sai a rakice magana, za a ce Allah da kaza yake. To kai ina ruwanka ma? Kai ka je ba kanka matsala.
La ilaha illallah.
Ice fiha misba, almisbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri.
Na'am, shi ga karatu ga hujja.
Shi ita shi wai ita wannan fitilas tana cikin zujaja. Ka san zujaja? Kamar wannan abu. In ka fasa wannan za ta mutu ko ba za ta mutu ba? Ka ce za ta mutu. To zujaja shine kwan fitila. Allah ya ce fiha misba, a ciki wannan hasken yake. In baka sa yanzu misali sai ka ɗauko fitila, fitila irin wannan tamu ta kwai, sai ka cire kwan ka kunna ta, za ta yaƙi ko ba za ta yaƙi ba?
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
In ka sa kwan fa?
Allah ya ƙara lafiya.
Haka annabi Muhammad yake malam.
Sallallahu.
In baka tafi da shi ba, komai naka lalacewa yake. Da iska ta taso ba za ta bushe ta ba. Idan da wannan kwan fa ba za ta bushe ba, tana rataye. To shi sa fitila ta Allah, fitila ta Allah annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Duk inda ka je ka ganta a duniya, daga cikin hasken annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah ya ce az-zujajatu ka annaha kaukabun durri, ita kuma wannan zujajar, wannan ƙarau ɗin da aka sa fitilar, kai ka ce tauraro ne durriyun mai kyalli da haske. Haka kalli satellite a ce irin ta can waje ba ta nan namu ma, wallahi jabu tasu ta can daga nan sai ta haska wata jihar. Ba ka suke yi ba, su hasko inda za su je kan abin ije su sun haska ma shi ma. Kai ne mu ne nan za iya nan ba ta tsallaka can ba. To haka annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya siffata mana alqur'ani? Ice ka annaha kaukabun durri, kai ka ce tauraro mai haske. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Sai Allah ya ɗauko wani misali sai ya jefo mana. Yuqadu, Annabi Ibrahim na taɓa gaya muku da aka cilla shi a wutan nan. Allah ya ce Jibrilu kan ya je wutar ka je aljanna ka ɗauko riga ta aljanna, ni Allah na ɗinka ta ka sa Ibrahim. Ka ɗauko matasan kai na ka da na ƙafa ka ajiye Ibrahim. Ka ɗauko ba ni sunansa kofuna da ruwan salsabilu da tufa da dabino da inabi a ajiye Annabi Ibrahim. A ɗauko gado kuɗin wannan abu mai taushi katifa a ajiye ba a ɗora magwada a kai. Ga wutan nan gadan-gadan, sai da Allah magana akan wuta a Qur'ani. Amma dan Allah ya nuna ma wuta ba ta cin bawan Allah sai da izinin Allah. Kullum Allah ya ma abu sai aka ce fa tadabburi fi Qur'ani, ku yi tadabburi cikin Qur'ani. Ku kai ku kawo, in ka ce kala ice sai cewa ya kai bayani. To in Allah ne ka ce Allah ya faɗa, tunda shi Qur'ani akwai magana tsuntsu a ciki, ba akwai magana alhuda huda ba, sunanta ma suratul huda huda.
Na'am. Na'am shi.
Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai magana ƙwaro, suratul naml tururuwa.
Na'am.
Suratul naml ma Qur'ani ya ce tururuwa wannan da kake ganin ta, ka ganta dai ƴar karama ce, da ta magana sai Allah ya ɗau magana ibe annabi Muhammad labari dan ka san duk wani bawan Allah Allah ya hore ma wani abu. Magana te fa, wa ya ji magana? Annabi Suleiman. Annabi Suleiman bai kai Dawud ba, Dawud bai kai Annabi Ibrahim ba, Annabi Ibrahim bai kai annabi Muhammad ba. Wai Allah yana haska ma ne na gaba da gaba, ka gane? Annabi Suleiman ka gan shi ne dan Annabi Dawud ne. Kuma kalla abin da Allah ya man na baiwa na girma, duk wata dabba da za ta yi magana sai ya ji. Ba dan Qur'ani ma faɗa sai za ce ku rabu da ƙarya suke. Ai akwai abin da Qur'ani yake wanke abin. Kawai gani ta an to tukuku da mutane sai ta haka ta yi dage. Ta haka ta hango su Annabi Sulaiman sai ta ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yadmannakum Sulaiman wa junudahu wa hum la yash'uruna. Wa ya faɗi wannan? Allah aina a Qur'ani mai tsarki. Baka isa ka ce ba a Qur'ani ayat take ba. Kuma tururuwa ce ta magana, yanzu in ka zo fasara sai ka ce Allah ya ce ya ku tururuwai, sai a ce kai tsaya. To ai shi sa ake cewa ai kai ka samu asbabun nuzul. Dan kakka je maganar wani abun ka ce Allah ya faɗa, ai an san Allah shi saukar da Qur'ani, amma ina cewa abu kaza ya ce kaza a je a ga annabi. Ta ce ya ku tururuwai udkhulu masakinakum, ku shiga gidaduwanku, la hadmannakum Sulaiman, kan Sulaiman ne tattake ku wa junudahu da rundunarsa, wahum Sulaiman da rundunar la shi'uruna, ba san kun fito ba. Annabi Sulaiman karab sai ya ji a kunnansa, har ta shiga rami ce yaki ta fito. Ka ji mulki fa, mutum ne ikiran tururuwa. Da Allah dan mun ce annabi Muhammad yayi kaza sai dukkan gigice ana ga wata mala gashi Annabi Sulaiman ya kira tururuwa ya ce na ji magana ku, me kuke nema da ku fito?
Na'am.
Tace roƙon ruwa za mu yi, ba ruwa. In aka yi ruwan nan za ku yi yan shukokin alkama ta zube ko mu aukan da mu dan cicira mu kai gida.
Na'am shi.
To ku ba kun shuka ba, mu ba mu samu ba. Yasa kake ganin aka ce ka tarar tururuwa a gona kanka kore ta.
Na'am.
Da ko hatsi dan kewaya mata. Ɗebe na ka tafi da shi. Za ka samu ladanta da iyalinta. Ta faɗa tana roƙon ruwa baka sani ba kai in ba ruwa tana fitowa ta roƙa ta ce Allah ya bai mutanen ruwa, in suka samu ruwa za su shuka za mu ci a jikinsu. Ka san sila ne shi arziki wani ya taɓa wani, haka ake yi. Saboda haka in baka banci wannan ba ana ake samun matsala. To kaji to wannan ba dabba ba ce, akwai suratu wannan ya sunansa gizo gizo, suratul Ankabut.
Na'am.
Allah ya ce ya annabi Muhammad ka gaya musu kar su zama fa kamar gizo gizo. I kera gida ida bayan gidan ikwana da mai ciya zo ya ɗauke shi ya tafi sai bar gida. Za ga Allah ya musulta ai kar ka je wai kar ka je kai ta mutane, in mutum yana saban Allah ba ruwanka da shi.
Abin da aka ce kai koma gode Allah, wane yana saban ka, Ubangiji Allah kan ka dora irin saban shi, kuma Allah kai ma afuwa, ka yaye masa, kai tafiyar ka gudu. In ba ka ba sai Allah ya jarabe ka da irin nan bala'in. Kai baka shina ba, kai kana ganin fitinanne ne nan, ko kai Allah ya fi jin haushin ka ma a kansa, dan bai ce ka zo kai magadin bawansa ba, ina ruwanka da shi? Ko wani mutum Allah baya da kibu da duk nan muna da su, waye nan bai balaga ko ya balaga? Allah ko ina da raqibu da atidu. In ina abubuwa a ce ka kalle ni ba, ka je kai ta kanka, ni kuma kai mun addu'a Allah ya yi mun, kai kuma ka Allah ya dora ma. To kaga wannan wallahi yafi da ka zauna da kali kana ai dan gidan wane ne kaza yake, ina ruwanka da dan gidan wane? Kai an sa ka ne? Allah ya ce na sa ka, ka gaya masa. To kullum haka ake so, to bare kuma gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kullum abin da muke cewa da mutane su rinka kiyaye da wannan fadar, wannan fadar fada ce da Allah ya shige ta, irene ta, ya ɗaukake ta, ya haskaka ta a gun mala'iku, ya haskaka ta gun manzannin mala'iku, ya haskaka ta gun annabawa, ya haskaka ta gun manzannin annabawa, ya haskaka ta gun masu imani.
Gaske. Saka.
Sai kana da imani, haka da imani an samu matsala.
Mun gode. Dan yaya.
To ƴan uwa, mun yi maganar salati na Annabi Muhammad, ina kansa ma.
Na shi. Sallallahu alaihi wasallam.
To ku fahimci, mu fahimci wani abu. Allah subhanahu wataala fa da ya tashi ya kira Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'il, Maliku, Durwanu, su shida a mala'iku ba a karbai da Allah na kusa da Allah irin wa'annan.
Saka.
Annabi Ibrahim, Musa, Isa no a mutane kaf ba sama da wa'annan. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Muhammad. To shi ba ma a sa sai a cikin su, shi daban ike dan uwa, shi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tara wa'annan guda takwas, wa'annan su ne kokoluwa a gun Allah. Su Allah i zaɓa, i ba su girma, i ba su daraja.
Mun gode.
Shi samu al'umma annabi da aska mana su, sai muka riƙe su, muke ba su abin da Allah ya ba su. Ko ba haka ba ne?
Na shi.
Sai Allah ya ce da wa'annan mala'ikun da wannan mazani, sai yake ce da su, Jibrilu, a fadata ta la ilaha illallah ba wannan na yarda da shi, na kara shi da kaina, na ɗau sunana na bashi, na jingina sunana da nasa.
Muhammad.
Ka ji maganan nan fa, na tafi da shi a cikin addini na. Duk wa'annan kaf halitta ba nan da a faɗe shi a faɗe sai shi.
Allah.
Ka ji maganan nan fa, haka Allah ya ce da bawansa manzo Allah, shi kadai na yadda a faɗe shi. Ko sallah kake yin an ce annabi Muhammad sai kai masa salati, na rantse da Allah za a baka lada 30, a ɗaga darajar ka 30, a share ma zunubi 30, a dawo ma da irin wannan salatin, kuma ladan salatin da kai wa annabi ya fi ladan sallar da kai wa Allah.
Mun gode. Muhammad.
In ba shi ba, ko baban ka ce babanka ya to ka ce ashiru, ka gane, ka ga dai mahaifi ne ko? To sai kai sujada ba aji. Ka ga dai mahaifi ne, kalli gidan mahaifi. Amma shi annabi Muhammad, malam mai ahadari ma sai ce ban sami a zikira Muhammadan, wanda ya ambaci wannan sunan fa salla alaihi, yayi salati a ga annabin, kana qa'iman a tsaye yake ji, aw raki'an ko a ruku'i, aw sajidan ko a sujada, aw qa'idan ko a zaune, fala shi alaihi, ba komai a kansa, yayi masa ya tsaya da sallar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Mun gode.
Ba malam, baka san annabi ba a gama da kai ba.
Gaske.
Duk wanda ce kayi kaza kayi ka rabu da kowa, wani sun ce ba kayi sallah, kayi azumi, ka ciyar, kayi masallaci, ka rabu da kowa, wai kowa din annabi. To kai in ban da mahaukaci ne ka ce ka rabu da annabi, dan me zan rabu da shi? Yayi wafati amma Allah ce kana nan, kana nan, da kai ake tafiya.
Manzon Allah. Dole.
Duk kiran sallar da duniya sai an sa shi, iqama gaban Allah sai an sa shi, tayya sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, baka isa ka tsallake shi ba.
Dole. Dole. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
To me wannan matsayin in kalle shi Allah da shi ike yi, in ce ba zan sa shi a tafiyata ba, to ai ne asara.
Gaskiya.
Allah ce da wayannan mala'iku, kowa ne zai bautawa, kowa ne zai biyayya, amma na ce a cikin biyayya ta ai masa, abini abishi, a bautata ni kaɗai za a yi wa sujada, amma na ce duk abin da za a sallar in dai ba na faɗe shi ba to shi zai faɗa.
Gaske. Manzon Allah. Gaske. Manzon Allah.
In ba shi faɗa ba, duk tsarkin wani mutum a gona Allah ce ban karɓi wannan faɗan ba. Yanzu sallah ba kana tasbihi ba?
Na'am.
Qur'an ne ya ce kai tasbihin? Da ya faɗa ya ce ai tasbihi, sai annabi ce to nan za ku ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Na'am.
In kai ruku'i, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Wa ya gaya ma annabi Muhammadu? Ba Qur'an ne ce in kai ruku'i ka ce su a ba Qur'an ne faɗa ba.
Sallallahu alaihi.
Ba shi a Qur'ani wannan.
Haka ne ko baka ba ne? Idan sujjada kai gaban Allah kana subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, waye ga ma? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai kai dan uwa, idan bai tsara ma ibadar da zaka yi wa Allah ba za ka iya ba.
Gaske.
To ka ji maganar nan fa. Shi ce ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko ka ce subhana rabbiyal a'la ka tsaya iyana, ko ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, wa ya gaya ma?
Na'am.
Annabi.
Sallallahu
Ko kai subhanaka allahumma wa bihamdika subhanallahi alazim, ko kai wannan, wa ya gaya ma? Manzo Allah ne ya gaya ma.
Sallallahu alaihi
To in ka ce wannan annabin ba sai na tafi da shi ba, to kai to me za ka yi Allah? Ba ka da abin da za ka yi Allah, saboda shi Allah ɗin da annabin ike so, shi yasa izira shi a cikin ibadarsa. Ai mun faɗa bawan Allah ne, amma duk abin da za ka motsa sai ya shiga cikin magana.
Manzon Allah. Dole.
Da ya gaya mala'iku haka sai ya ce Jibrilu, in ne masa sallah, ai in ne masa salati,
Na'am.
tun ban ƙirƙire shi ba na san zan ƙirƙire shi a fadata, kuma na ayyana a kaina, ka san ayyanawa, na wajabta wa kaina.
La ilaha Na'am. Gaske.
Shi Allah ba a sa shi ba ana shi, kuma na farlanta a kaina. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai ka taɓa ganin farilla akan Allah? Sai akan Annabi Muhammad.
Sallallahu
Yace na ayyana wa kaina, na wajabta a kaina, na farlta a kaina zan ma hidima.
alaihi
Ije zan ma hidima guda bakwai.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji fa?
Na'am. Kun gode.
Yace za a yi mun wata ibada sunanta sallah.
Na'am.
Tun daga farkon ta har ƙarshe da shi za mu yi tafiyas.
Gaske.
Me shigowa ya faɗe ni ya faɗe shi, in ba zai faɗe shi ba ni ma ba na son faɗas.
Haka yake.
Ba a yi. To ‘yan uwa, wannan bata ishe mu ishara ba.
Gaske. Ta isa.
Allah ya ce duk abin da zan fitar na farilla zan muku haka Jibrilu, amma shi zai muku haka.
Na'am. Manzon Allah.
In na dunkule kalmar shi zai fassara ta.
Manzon Allah.
Saboda zan cusa mai ilimi na, in cusa mai yanda nake da abin da nake so a ibadar, shi kadai zai iya warware abin da nake so.
Manzon Allah. Yawwa Muhammad.
To kai ne wannan matsayin, Allah ya ce shi kadai zai iya warware abin da ni Allah ku nake so.
Mun gode.
Haba Allah gafarta mala. Ka buɗe memorin kwakwalwarka ka sa annabi ma in babu.
Saka da alkhairi. Gaskiya.
Wallahi kai tuntuɓe ka wannan annabi, na rantse da Allah baka da rabo a duniya da lahira.
Haka yake.
Allah mala'iku fa ta ka da ka ake gaya wannan fa. Yace tun kan kirkiri na tsaro zan wannan tafiyar da shi.
Na'am.
Ka ji ba, tun bai kirkire shi ba ya tsaro zai wannan tafiyar da shi annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah mu al'ummarsa sai mu ji daɗi mai murna.
Mun gode.
Mu al'umma annabi ne.
Sallallahu alaihi
Bayin Allah ne, shi annabi annabinmu ne.
Mun gode.
Shi aka wannan ta goma shi, ai sai dai mu ta murna.
Alhamdulillah.
Allah subhanahu wata'ala ya ce abu na uku, akwai farillan da zan bashi ya samu. Shi zai dasa min farillas ta ibada.
Gaske.
Ba gashi ya daddasa ba.
Gaskiya.
Duk abin da zaka motsa ko a sallah ne a nan sai annabi ce kaza ne. A zakka ma na taɓa gaya muku.
Na'am.
Duk Qur'ani kaf ɗin Qur'ani in an zo babun zakka, na rantse da zatin Allah annabi ne ke sarrafa ta.
Na'am. Gaske.
Yace ku bi Allah kaza, shi kamar ya za a bai sai ya ce ka bai dan uwanka fakiri mara shi.
Na'am.
Yace kuma ka bashi wa kauni hakiyaril mali, ka bai zababben kuɗi.
Na'am.
Ma'ana ka bashi kuɗin da in ka bashi sababbi baya son kashe sai dole, saboda sai su kaɗai.
Allah ya
To da Allah ka ji.
Gaskiya.
Yace wa adamu naqalha, kuma da rashin a cire zakar daga nan a kai ta can. Yace annan da kake maƙotanka su za ka baka ba su, sai dai in duk mawadata ne sai ka cire ta daga nan sai ka kai wa talakawan.
Na'am.
Dan ana so ka bai fa talaka ba.
Allah ya yarda. Na'am.
Mai kuɗi bai mai kuɗi zakka ba te ba.
Gaskiya ga karatu ga hujja.
To ai ba za ta yi ba Alaji.
Gaske.
An ce fuqara wal masakin, kai ka ɗauka ka dankara mai kuɗi, haka aka ce ka yi, ko ka tura matan haka suke.
Ya.
Su kai wa matan su ma su kai wa matan su, biyan su biyan su ba Allah a neman wayo ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Illa
Yace da ƙarfi da wayo da hikimar ku duk tana gona. Ai ni ne la haula, ni ne quwwatan, ni ne al-aliyu, ni ne azimi.
Allah. Allah.
Kai zuwa za ka ce za ka ɗauka agun Allah, Allah za ka ɗauka wa? Ba ka ɗauka masa wa.
Gaske.
To duk abin da za a yi aikin haji, wasu da suke cewa in ka ji haji ba sai ka je Madina, ƙarya kake.
Gaske.
Duk abin da za ka motsa na aikin haji, na faɗa na jaddada, sai annabi Muhammad ya sa hannu, in bai sa hannu ba hajin ba te ba.
Sallallahu. Gaske. Ga karatu ga hujja.
To malam ga amma a fili saboda Allah Sai ya sa hannu shi annabi. Kuma wallahi baka isa ka je maka haka da baka faɗa annabi ba. Kuma duk addu'ar da zaka yi ba Allah ne ya gaya ma addu'ar ba, annabi Muhammad ne. Ya zaka yi in ka zo kana dawafi, annabi ce nan ko in ka zo ka karanta ayatul kursi, nan ka karanta Fatiha, nan ka karanta ba ni sunanta, qul huwallahu, nan kuma karanta labbaik allahumma labbaik innal hamda. Ai ba qur'ani take ba, ba qur'ani take. To ka zo mana da abubuwa na gafarta malam, ka zo ka ce labbaik allahumma labbaik, wa koya ma annabi Muhammad ne ya tsara ma icen da ma zaka faɗe ta. Kai kana tunanin wai ba sai ka to gashi ka zo kana faɗa abin da annabi ya tsara maka. Kaga ai wannan shirme ne ba. In je maka ban je Madina ba, ai ni ba ma na su. Billahi allazi kwara kan in ji da in je maka ban je Madina ba, kwara kan Allah kai ni. Ai Madina kat ce ba ta makan ba tafi. Na taɓa gaya muku wani profesa a jami'a ta Azhar ya jarraba ɗalibansa, ya ce kai da Maka da Madina ce tafi? Duk wayannan profesa suka ce ai Maka tafi. Ya ce me hujjar ku? Suka ce ai farilla a nan take, ba inda za ka je ka sauke farilla sai na. Wata yarinya aka raba kallawo, ina da magana ne, ya ce yi, ta ce Madina tafi. Ya ce ke profesa sun yi magana tashi, to me yasa kika faɗa? Ta ce saboda annabi Muhammad yana can. Sai ya ce mata to da Ka'aba da annabi wanne? Ta ce annabi ya fi. Sai ya ce da profesa ku gani? Suka ce ta ci. Kai ka san haka ai. To ala gafarta malam, shi yasa kullum ake so mutum ya tsaya wallahi ya rinka ma tunani akai, ba kawai shige abu ake yi ba. To wannan annabin da Allah yake jiji da shi, uwa in baka riƙe shi bai za mu riƙe ba sama yanzu ma da komai kwaɓe, wallahi yanzu komai ya kwaɓe, mafitar mu ɗaya manzon Allah. Za kullum muna cewa ka kiyaye wancan ayyukan da kake tunanin za ka yi, Allah aka je alkiyama mai aiki sai ya rena kansa. Wallahi ka ji na rantse maka. Me yasa Allah da ya ta hikima sai ya ce Jibril ka faɗa ga annabi wacce zan fara hisabi akan da sallah ce, dan ya damke ka da hujja. Sallar zaka kuɓuta? Tambaya ɗai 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 12,000 akan ta, kai a zuwa ce ya kake sallar, ya zaka ce da Allah? Amma darajar annabi Muhammad muka samu dacewa, muka samu tsira. Allah ya samu dace. To lokaci yayi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad. Mai salati ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad. In ka bar mu da ƙaunar annabi ba rintsin, ba rikicin, ba tabarbarewa. Muna tare da annabi. Ina kai ina rikici, ina kai ina rintsi, ina kai ina tabarbarewa. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.